Abubakar ya ce min, ku nemo malamai wanda suke iya wa'azi, wanda mutane suke sauraron su, ku zo a dingi program don mutane su fahimci wannan abin. Kun ga shawarar da aka bamu a Madina. A garin haka ne Muhammadu Yusuf ya taba zuwa ya yi lecture, yana zuwa Damaturu wani lokaci, sai muka ga Allah ya bashi fasaha ta iya magana, sannan Allah ya sa zukatan yara suna sauraron shi. Saboda haka Hausa sun ce yara manyan gobe. Sai muka ce to ka zo ka, akwai masallaci da nake koyarwa. Na ce to tunda ni aiki ya min yawa yanzu, ka zo ka ci gaba da koyarwa. Ya zo yana yi, aka kafa Board for Religious Affairs kafin ministry. Muka ɗauke shi board member, yana karɓar salary. A lokacin da yake cewa aikin gwamnati ba kyau, muka ce to ai mu kuma muna biyan shi salary. Almajirai suka ce ƙarya ne. Suka zo muka nuna musu boca, Muhammadu Yusuf yana sa hannu yana karɓar salary.
To shi ma ma'aikacin gwamnati ne?
Shi ma ma'aikacin gwamnati ne, amma ko sai je tara yara sai ce ai boko ba kyau. Da muka faɗi haka sai dingi aiko wani mutum, sai dai na sa hannu. Saboda haka sai ya shiga cikin rudu, gasan burgewa. To saboda haka sai ya zo ya same ni, ya ce min yana da shawara. Na ce to bismillah. Muna falo na, sai ya ce an fita waje. Muka fita waje muka zanna, ya ce shi fa ya yi tunani yana so ya je ya yi karatu a university, amma babban matsalan shi, shi bai primary ba, balantana secondary. Tunda akwai makarantar Higher Islamic College, ya ce in taimake shi mana in bayi certificate na Higher Islam. Ya ce masa, Muhammad Yusuf, Annabi ya ce addinu an-nasiha. Hadisin ko hadisi ne sahihi. Ya ce to kai ɗin nan ka san abin da ya samu Salisu Buhari? Kana da labari? Na ce kaga na farko ɗan Kano ne, ɗan gidan masu kuɗi ne, kuma ɗan siyasa ne, kuma siyasan ma wadda take ci PDP, kuma shi ko?
Muke ci ko muke murɗewa, haka za ka
A abin da nake take ci ba ta ci zaɓe nake nufi ba.
Eh, na fahimta.
Take ci a gwamnati.
Eh, shine duka.
Yawa, siyasar take ita ce a gwamnati, take da federal government.
Na.
Kana ji ko? Wannan mutumin kuma speaker ne, abin nan ko speaker ne. Na ce duk da haka da ya rarumo certificate ɗin jebu, 'yan jaridu da suka sa shi a gaba, na ce yana ji federal government tana kallo, Kano State government tana kallo, uban shi yana kallo, 'yan PDP Najeriya suna kallo. Na ce dole ya sauka. Na ce da kunya. Na ce to alhamdulillah ba malamin addini ba ne. Na ce duk ranar da aka ce yau wani malamin addini yana da certificate ɗin ƙarya a lokacin da 'yan jaridu za su sa shi a gaba, na ce kuma a ce malamin sunna, na ce wallahi za ka sa mutane baƙin ciki a Najeriya. Na ce ni ba zan zama a party to wannan abun ba. Na ce ni ba zan taimake ka akan wannan ba, domin wannan ta'awun ne alal ithmi wal udwan. Na ce amma in kana so, akwai junior secondary, akwai senior secondary, mun gyare ka, ka tafi wancan din, ba za ka je kai JS ba, ka tafi musaka SS1, ka zo ka yi registering. Ko da kana tafiya wa'azi, alhamdulillahi malamai dai sun sai da za su tingi baka attendance, ko da 30% ne dai.
A rurrufa dai.
A dai kalla da duk lokacin da aka zo ne za a samu record cewa kai ɗalibi ne na wannan makarantar. Na ce sannan a yi registering ɗinka, kowane ɗalibi yana da namba in baka sani ba. Na ce duk wanda ake nema a samu number certificate ɗin shi za a samu. Na ce to in kana son wa zama maka wannan, sai ya ce to sai ya yi shawara. Wannan shine shawaran da ban sake ganin shi ba. Amma kwanan baya da muka je Sokoto a wajen su ma abin nan Dr. Mansur, na faɗi wannan magana, sai ɗaliban shi sai suka aika wannan kaset ɗin, suka aika Maiduguri, sai ya yi lecture ya ce ƙarya malam.